A ganawa ta da Shugaba Tinubu ne aka buƙaci na yi murabus, in ji tsohon Sufeta Janar ɗin 'yan sandan Najeriya, Kayode Egbetokun, kamar yadda wata majiya a fadar shugaban ƙasa ta tabbatarwa Premium Times. Rahotanni sun nuna cewa jerin koke-koke da zarge-zargen rashin ɗa'a da rikicin cikin gida a rundunar 'yan sandan Najeriya tsakanin shekarun 2025 da farkon 2026 na daga cikin dalilan da ake ganin suka zama musabbabin saukar shi. Rahotannin cikin gida sun kuma nuna cewa wasu jami'an 'yan sanda sun koka kan abin da suka kira rashin adalci wurin ƙarin girma, musamman jami'an da suka shiga aikin rundunar tun shekarar 2000 amma suka fuskanci jinkiri. Haka kuma an yi zargin cewa wasu jami'an na karɓar cin hanci yayin ƙarin girman muƙamin inspector, lamarin da hedkwatar rundunar ta fara bincike a kai. Shugaba Tinubu ya naɗa Kayode Egbetokun a matsayin Sufeta Janar ɗin 'yan sandan Najeriya na 22 a ranar 19 ga watan Yunin shekarar 2023, inda Majalisar 'Yan Sandan Najeriya ta tabbatar da naɗin nasa a ranar 31 ga watan Oktoban wannan shekara. Ya zama Sufeta Janar yana da shekaru 58, kuma lokacin ritayarsa shine ranar 4 ga watan Satumbar shekarar 2024, bayan cika sharuɗan shekaru 60 na aikin gwamnati. Mataimakin Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Tunji Disu shi ne ake sa ran zai maye gurbin Egbetokun, duk da cewa babu wata sanarwa a hukumance har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.